Sallar wani an samu adadi mai yawa, wannan kuma an samu sahu mai yawa, wanne ya fi? Shi ne malaki ganin cewa wanda aka samu somiya ko da 'yan kaɗan ne ya falala, domin ya fi koyi da mene? Da manzan Allah, ya fi dacewa da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu abin da muke faɗa kenan. Jawa kun gano wani abun ko? Sai dai binisba kuma an kalla abin ta wata fuskar, shine adadin masallata ɗin, kamar makanta cewa idan an samu mutum 100 ka aka samu mutum 40 ma, ko ba makaranta a baya cewa Allah zai ba su mene? Ceton shi. To kar ku manta muna kanta muku cewa akwai ruwa da yake cewa duk musulmin da aka samu sahu uku sun masa sallah, shi ma Allah zai ba da cetonsu ga wannan mutanen. Kuna ruwa da abun? Yawa, to idan ya zama sahu uku nan sun kai, ko da kenan adadin su bai kai na wa'ancan ba, su ma zai fi dace, za su samu mene? Za su ce mutane ceton shi. Sannan kuma sun dace da mene kuma? Sunnan manzon Allah. Abinda malam bai kawo anan ba kenan, amma dai watakila yana maka rifarin tun da ya maka bayani a baya. Jama'a kun gano wannan abun ko? Allah samu dace. Wannan shine kullun da awan mu ta yan salafiya, abinda muke kira shine dacewa da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karantarwarsa, a ayyukansa, abin da kaza. Ko da misali za a ce kaza kai babu laifi, kaza kai babu laifi, amma ga yadda manzon Allah, sai mun ce to malam kai wanda manzon Allah yi. To me zai hana ai na manzon Allah ma a zauna lafiya? Duk me zai hana ai haka a huta? Kun ina fata kun fahimci wannan abun. Na'am, akan iya samun wasu abubuwa manzon Allah ya tabbatar da su, amma shi ba samu yana yi ba. In an kai ba za a ce kai laifi ba, amma abin da aka samu ga yadda manzon Allah yake akai, sai mu ce to kai yadda manzon Allah yake akai. Misali samu Dawud alaihi salam ya sumu yawman yufṭir yawman, an samu annabi ya tabbatar yake ce ma afdalus siyami kenan. To wannan sunna ta tabbatar da shi za a yi, duk da manzon Allah bai zaɓa kan shi yin wannan abun ba. Kun ci abun ko? Yawwa. To amma tunda ya tabbata, amma sai aka samu ga wannan abun tilo ne guda ɗaya, sai aka samu ga yadda manzon Allah yake tafiya akan shi, to wajibi sai mu ce mutane su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.